Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tare ne da Professor Ibrahim Aminu Ibrahim Daneji, wanda professor ne a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto, birnin Shehu. Muna tattaunawa ne da shi akan cututtuka da ke addaban tumaki da kuma awaki, inda ya koro mana bayanai ta yadda tumaki da awaki ke kamuwa da waɗannan cututtuka da kuma irin ƙwayan cutan da ke iya haddasa kamuwa da cuta ga su dabbobin, tumaki da awaki kenan, inda ya mana bayani akan waɗanda muke iya gani da ido, ƙwari, tsutsa, maciji da kuma kaska dai da ake iya gani da ido. To za mu so shi Prof mu ƙara ji daga gare shi, in babu wanda za a iya samu wanda ke iya haddasa cuta kuma irin waɗanda muke gani, ko akwai waɗanda idanu ba su gani wanda ke iya haddasa cuta ga su tumaki da awaki?
Eh, ƙwarai, su ma suka fi yawa.
To fa.
Eh, don akwai halittun da sai an saka madubi.
Na'am.
Bari mu kira shi madubin dubarudu.
Madubin Dubarudu.
Dubarudu. Wanda sai a cikin wurin bincike ne ake iya sa wannan madubin a diba, za a gan su ra'ayul aini.
Wanda Turawa ke kira microscope kenan.
Wanda Turawa ke kira microscope. Na'am. To, suna da nau'i wajen guda biyar ko bakwai. Eh, so bari mu ɗau nau'i na farko, a ce bacteria.
Bacteria.
Eh, ƙwayoyin bacteria.
Ƙwayoyin cuta ta bacteria.
Ƙwayoyin cuta ta bacteria. Ƙwayoyi ne wanda Allah ya halitta tun kafin zuwa ɗan adam duniya, suna nan, ɗan adam ya zo ya tarar da su a nan. Kuma aka ci gaba da zama da ɗan adam da dabbobi da waɗannan bacteria tare da ƙwayoyin cutar tare.
Tare. Da ƙwayoyin Na'am.
Eh, to su kuma suna da nau'i barkatai. Eh, wasu ma yanzu ne ake gano su. In wata cuta sabuwa ta ɓullo aka diba, sai a ga wataƙila bacteria ɗin ne ko kuma wani abu daban.
Wata ta haddasa.
Amma wasu yanzu ake gano su. Shi ma ta hanyoyin diba ƙwayoyin halitta nasu da kuma wannan amfani da waɗannan maduban da duk dai abubuwan da ya kamata dai na ƙara girman ƙwayar cuta.
Na'am. Da ke ƙara girman ƙwayar cutar. Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. To, babban abin da suke jawowa ga ita akuya ko tunkiya shine za ka ga duk wadda ta kamu da su suna nuna majina.
Na'am.
Eh, majina ne a hanci ne, a ido ne, a tutun ne ko kashi, duka majina ita ce babbar abin alamar da yake nuna, shi mai dabba zai iya gane cewa eh, to yawanci ƙarshenta wannan bacteria ce ta abin ta jawo wannan cutar.
Alamar da ake bacteria ce.
Eh,
Idan muka bar shi a haka da cewa ana iya ganin majina ko majina wanda ke fita daga hanci, ko kuma irin kwantsa ya taru ga idanu, ko kuma kashin ya zama dai gashi kamar majina-majina shi ma haka.
ya bashi a haka. Ko kwantsa ga idanu.
To la'akari da sashin namu nan ko kuma ɓarayin namu nan,
Na'am.
akwai ba mu iya fiddawa dai mu ce ga takamaimai wannan ne dai alamu ne na gaba ɗaya wanda za a iya gani da cewa ga abin da za a iya gani daga shi bacteria kenan.
Alamun da yawancin alamun, eh, eh, eh.
To baicin shi da ba a iya gani, tunda sun kasu kusan kashi bakwai ka ce na waɗannan ababen da ba a iya gani da ido.
Ok, na wanda ba a iya gani, eh, ƙwarai da gaske, eh, eh.
Tunda ba mu iya zuwa mu shi bacterian karan kanshi, shi kuma akwai da dama wanda yanzu kuma aka fara gano waɗansu.
Akwai abun barkatai ma, eh, ƙwarai ƙwarai.
To shin gaba ɗayansu banda waɗannan alamun na duk da dai shi makiyayi dai abin da yake so dai dabbar shi dai ta zama tana da lafiya, da ya fara ganin wannan kawai dai kamata ya kai ta ga asibiti a biɗan mata waraka domin ta.
Eh, shikenan. Eh, to wani ƙarin abin da zai iya gani shine mugunya. Ka san akwai bambanci tsakanin majina da mugunya.
To.
Eh, ita majina wadda muka sani kamar an fi ganinta daga hanci, eh, tana turara.
Hanci.
Eh, ita kuma mugunya tana iya fita daga kowane ɓangare na jiki, eh, kunne ne,
Na jiki.
Inda aka samu jimuwa ta dubura, ta Mafitsara, ta abun nan ɗin matuncin dabba da sauransu duka, duk tana fita.
Mafitsara.
Mugunya daban take da majina. Yawanci mugunya tana da wari mara daɗi, warinta ba shi da daɗi, ba shi da daɗin ji. So mugunya ma na daga cikin alamun abun nan ɗin bacteria, cewa bacteria ta kamu, ta shiga cikin wannan dabba.
Ta kamu. Ko a cikin kamar yadda na so dai in yana samuwa, muna iya ɗaukan ko da bacteria ɗaya ko biyu haka wanda ke da mahimmanci musamman ga irin wannan nahiya tamu, ta yadda baicin irin waɗannan alamu da ka ambata yanzu, ga shi makiyayi ko kuma wanda ke kiwon dabbobin nan, akuya da tumaki, zai iya gane cewa ga matsala, ga yadda take.
Da Na'am. Na'am.
Tunda yana mai yiwuwa daga idan dabba ɗaya ta kamu, sauran ma na iya kamuwa.
Sauran na kamuwa. Eh to, mu ɗau wadda ke haddasa ɓari
Na'am.
cikin waɗannan bisashen.
Bacteria.
Akwai bacteria brucella.
Brucella. Na'am.
To ba mu fassara ta ba tukuna har yanzu cikin Hausa, amma dai muna amfani da kalmar brucella.
Hausa. Turanci, eh.
Tunda sunan mutum ne ma aka saka mata.
Na'am.
Ita in ta shiga cikin dabba tana bin ta shiga cikin hanyar tsatson haihuwa, ta shiga cikin mahaifa har ta kai ga ɗan tayi. So ko a haife shi ya fito ba shi da ƙarfi ko ba shi da rai ko kuma a yi ɓarin wannan ɗan tayi ɗin.
Ɗan tayi.
To in aka ga yawan bisashen suna yawan ɓari, to ɗaya daga cikin abubuwan da ake sa rai ga shi shine brucella.
Ɓari.
Ita bacteria brucella ta shiga cikin wannan garke.
Garke.
Kaji guda kenan. A ƙara na biyu?
To a ƙara wani.
To sannan kuma akwai mai shiga nono. Ita ma, ko mu ce masu shiga nono suna da yawa. Su sa kumburin hantsa.
Hantsa, na'am.
Ko kuma tambatsa ake cewa da cikin Hausa, tambatsar hantsa.
Tambatsa ba kumburi ba ke.
Ba kumburin ne amma ya wuce kima.
Kumburi ne amma ya wuce kumburi.
Duka da kan nonon da kan hantsar da kuma ita kanta hantsar gaba ɗayanta duk su kumbura, su yi ƙarfi, madara ta kasa fitowa ko kuma a kasa tatso madara daga cikin dabbar.
Gaba ɗaya.
Saboda haka shi ma bacteria yawanci su ke haddasa wannan cikin waɗannan dabbobin.
Ke haddasa.
In ka diba za ka ga awakinmu nan yawanci da dama suna yawo da hantsa tambatse, ba abun.
Hantsa.
To yana daga cikin abubuwan da ke bacteria ke jawo irin wannan.
To wannan daga cikin alamomin da za a iya gani kenan, musamman abin da ke da alaƙa da shi da su bacteria.
Su ƙwayoyin bacteria ba?
Duk da dai cikin tattaunawan da muka yi wanda suka gabata, kamar brucellan da ka fara ambata, musamman shi ɗan adam ma na iya kamuwa da shi, kuma yana iya ma ɗan adam ma lahani, ya haifar masa da haddasa waɗansu cututtuka da dama ga shi ɗan adam ma kuma.
Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan zai kyautu kenan makiyaya su zan suna kula idan dabba na ɓari akai-akai, su yi hattara wurin mu'amala da irin abin da ke fitowa, kada su taɓi mahaifan ba tare da ɗan sa wani safa ko wani abun da zai kare su da wannan abun da za su ɗauka ba kenan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Na'am. Na'am, haka ne.
To idan muka koma kuma ga bacterian, tunda suna da yawa, yanzu mun samu guda biyu, da wanda ke brucella wanda ke kawo ɓari da kuma wanda ke kumburar da hantsa.
Na'am. Suna da yawa. Biyu. Na'am.
Yawanci wannan mutane kan ga kan gani da idanunsu.
Gani da idanu ka gane ka gane, eh, ƙwarai.
Kuma sai na ga kaman ya ma fi addaban akuyoyi fiye da tumaki.
Tumaki, eh.
Ko akwai dalilin da ya sa aka samu wannan bambanci?
To, su waɗannan ƙwayoyin cututtuka Allah ya halicce su wasu lokutan ga saniya, ga tunkiya, ga akuya, amma yadda aka halicce su sun fi son jikin akuya akan jikin saniya ko akan abun nan, ko kuma sun fi son ɗan adam fiye da za su, wataƙila in suka shiga ciki Akwai wani sinadari a cikin waɗancan dabbobin da ke hana su yaɗuwa.
Akuya. Akuya. So na'am. Fiye da yadda za su kama dabbobi. Na'am. Na'am.
Eh, amma in suka shiga cikin akuya, wannan sinadarin babu shi, sai abin sai su abin da suka ga dama su yaɗu. Eh, to yana daga cikin dalilan. Sannan kuma wataƙila ɗabi'ar tsakanin ita akuya da tunkiya wataƙila ta bambanta. Eh, akuya na iya shiga cikin abun nan, ta hau ice, har doron ice, ta hau duwatsu.
Ƙwarai. Akwai dai rashin ji ƙwarai ga akuya.
Akwai rashin ji ƙwarai da gaske. Saboda haka yau ta karce nan, gobe ta soke nan da sauransu.
Ta jibi ta
Saboda haka ƙwayoyin cuta suna iya shiga jikinta da sauri fiye da za ta shiga cikin ita tunkiya.
cikin tunkiya.
Na'am.
Yanzu za mu bar bacteria, za mu so mu ji cikin kashi guda bakwai ɗin ko akwai wanda
Ragowar kuma. Eh. Na'am. To, akwai ƙwayoyin hunhuna.
za mu so mu ji na biyu. Huhuna, na'am.
Eh.
Huhunan nan dai da muke gani ga abinci,
Wannan hunhuna da kake gani ga abinci da ga hura,
musamman ga biredi, ga hura, na'am, haka.
ko a ce dawo.
Ɗau.
Yauwa, in ka bar dawonka ya lalace ya daɗe ba abun nan ba, za ka ga hunhuna ta bisan shi, za ka ga wani abu ruwan ɗorawa ɗorawa, wani lokacin baƙi baƙi, wani lokacin kore kore, kaloli iri iri.
Ƙwarai ko.
To duk waɗannan hunhuna ne.
Mun taɓa fira da wani, duk da dai bai da alaƙa da dabbobi,
Eh. Na'am.
yana so ya biredi ne ake gwadawa, amma wannan ga biredi ne.
Na'am. Eh.
To sai muke magana dangane da irin biredin da ya ji haɗi mai kyau.
Aha.
Sai yake cewa to ai su biredin nasu ya fi wancan biredin tunda nasu bai huhuna.
Aha.
Sai aka ce da shi to ai rashin yin huhunan naka shi ke ƙara tabbatar maka da cewa biredin nan naka bai ji haɗi ba ƙwarai.
Bai haɗu ba.
Saboda da ya ji haɗi ƙwarai da nan take huhuna zai kama shi.
Lallai ya ji haɗi hunhuna za ta hau ƙwarai.
To shi ne da eh to huhunan ma na iya addaban dabbobin kenan su.
Duk wanda ya ji haɗi kam yana yin hunhuna. A hunhuna, in dabba ta ci ƙwayoyin hunhuna tana addabar su.
Na'am.
Abin da ya kama daga hanci, ido, huhu, ciki gaba ɗaya har zuwa duk mafitsara da sauransu, ko ina dai hunhuna na iya shiga ta jawo matsala.
Na'am. Mafitsara da ko'ina duka jiki. Na'am.
Eh. So ƙwayoyin hunhuna suma suna da yawa, suna da iri iri, suna da yawa. Eh.
Ko muna iya samun ɗaya ko biyu?
Eh, akwai wadda suke jawo pneumonia.
Na'am. Wanda ke da alaƙa da
Tari, numfashi da tari, eh, da sauransu ƙwarai.
numfashi kenan da tari da sauransu.
Amma su ya sunansu awaki da tumaki ba su cika samun matsala da hunhuna ba. Eh, wataƙila saboda inda ake samun hunhunan ba shiga suke suna suke suna abun nan cin abubuwan da suke ɗauke da hunhunan ba.
Ba shiga suke suna da huhuna ƙwarai ba.
Eh.
Sai dai ko alabashi idan ya zamana da
Ta kama tilas sun ci, to sai ya kama su.
sannan sai ya kama. Ko irin masu ajiyan masara na tsawon lokaci haka, sannan kuma suna ciyar da su ne a gonaki ko gidaje haka, wataƙila sun fidda kuma suna iya.
Haka ne, eh, suma da wannan. Sannan kuma akwai kuma hunhuna da za a gani a jikin fatar jiki.
Na'am.
Eh, ita a waje take ana ganin ta. Za ka ga kamar wannan wanda yake caɓa-caɓa a ka da ake kira ringworm.
Ringworm, na'am.
Eh, kamar su makero, makero ma hunhuna ce take, ƙwayoyin hunhuna ne suke jawo kuma makero su waɗannan bisashen awaki da tumaki suna yin yawancin yin suna yin makero sosai kuwa.
Maƙero kenan? Eh. Gona ke, na'am. Suna
Eh, kaga waɗannan misalai ne.
to wannan ga fata ana iya gani kamar yadda ake ganin shi ga shi ɗan adam su ma ana iya gani.
Da fata ana iya gani, ganin makero, ƙwarai ana iya gani sosai kuwa.
To, na biyu kenan dangane da misalin da ka ba mu cikin kashi guda bakwai.
Na'am. Eh, eh, eh.
Ko akwai na uku?
Na uku. To akwai
Na'am.
virus.
Virus.
Eh.
Kusan ce ko ga ɗan adam da an ji virus abun na ko ga kwamfuta ba.
Ko ga ɗan adam ko ga kwamfuta ma an ce akwai kwamfuta ma an ce akwai virus. To virus su kuma sun fi waɗannan ƙanƙancewa a halitta, ƙananu ne.
Na'am. Ƙananu ne ƙwarai.
Sannan kuma ana ganin ma kamar ba halittun masu rai ba ne. Eh, amma kuma daga baya dai an ce masu rai ne, amma ba sa girma da ƙashin kansu sai sun shiga cikin Wata halittar, sannan ne za su yi amfani da jikin wancan halittar don su yaɗa kansu.
Yanzu kamun mu kai mu ƙara shiga gare su, waɗannan kusan guda ukun da muka ambata, su ko kan su shiga ga ɗan adam suna iya rayuwa.
Na'am. Suna iya rayuwa, suna iya yaɗuwa.
Suna iya yaɗuwa su rayu ko ga dabba ma haka.
Ƙwarai. Ko dabba dabba.
Saboda haka nan ko da dabba yanzu ya zo ya kamu, shi virus dole sai a ciki ne ga jikin ɗan adam sannan zai iya yaɗuwa.
Sai ga jikin abin shine zai yaɗu. Kuma su suka fi waɗannan ƙanƙanta.
Ƙanƙanta ƙwarai. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne akan cututtukan da ke addaban tumaki da awaki. Baƙonmu kuma shine Professor Aminu Ibrahim Daneji, wanda ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin shugaban jami'a ta Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto birnin Shehu, ma'ana DVC Administration kenan a turance. To ya koro mana bayani dangane da ababen da ke da alaƙa da irin cututtuka, ƙwayoyi da ke haddasa, kusan ya gaya mana sun kai kusan bakwai. Mun fara da bacteria, yadda ya bamu misalayyan cuta guda biyu, kuma manyan alamomi da akan iya gani ga akuya ko tunkiya da ta kamu da ƙwayan cutan bacteria na da alaƙa ne da abin da ke fita, musamman majina ta hanci da kuma ta mafitsara, waɗansu lokuta kwantsan ido da sauransu. Sannan kuma ya kai mu ga ambatan abin da ke da alaƙa da shi kuma huhuna, wanda shi ma na iya addaban tumakin da awaki, har ga jikinsu ma ana iya gani, misali irin su makero da ke fitowa, da ke fito ma ɗan adam, su ma waɗannan dabbobi na iya kamuwa da su. Sai muka je ga ƙwayan cuta ta virus, wanda saninmu ne da cewa akwai cututtuka da dama wanda virus ne ke kawo su, har da ya bamu har da misalin da ya bamu na cewa har da kwamfuta ma yanzu virus ma na kamawa. So za mu so mu ƙara ji cikin irin waɗannan wannan ƙwayan cuta ta virus.
Na'am.
Yadda bacteria ke da alama, akwai alama da za a iya gani idan dabba ta kamu da ita, ko alamun na da alaƙa da Na'am.
To. Eh, suna da bambanci da yawa. Ya danganta da inda ita virus ɗin ta dira a jikin dabba. In ga mashaƙar iska ne, abin da za a fara gani shine atishawa. Atishawa, ruwa na fita daga hanci, ba majina ko mugunya ba, a'a, ruwa dai kawai yana fita daga hanci.
Daga hanci, ba majina ba.
To, atishawa yana ɗaya daga cikin alamun cewa akwai maganar virus, akwai virus. To kaga na abun nan kenan, na mashaƙar iska.
Mashaƙa kenan ta yadda ke shiga
Sannan in kuma ga baki ne, akwai alamu da suke rezaye bakin dabba. Ya ja bau, ya yi waɗansu gyambuna, gyambo a baki.
Ga bakin dabba.
Duk yana nuna cewa alamar virus ta dira kan wannan dabba. Ya danganta da wane ɓangare na abun nan ɗin musamman ita virus ɗin ta abun nan ta fi so a jikin dabban nan.
Ƙwayar cutar ta dira. Kusan dai kamar yadda ɗan adam shi ma yake kenan, dangane ya danganci inda abun ya shigo, kuma haka abun wataƙila zai.
Eh, ai bambancin kaɗan ne dama.
Ƙwarai.
Eh, bambancin kaɗan ne. Inda kawai inda za a samu bambanci shine ita wannan virus tana son wannan, ko ita wannan ƙwayar cuta tana son wannan abun nan, wannan kuma bata so.
Halitta fiye da wannan, eh.
Eh, to shi kenan.
To yanzu idan muka diba kamar cikin viruses ɗin nan da aka ambata, ko za mu iya samun misali ɗaya ko biyu haka?
Na'am. Na'am. Eh, muna da su sosai kuwa.
Na'am.
Awaki da tumaki. Akwai virus wanda sananna ce a nan Najeriya, daga kudu har zuwa arewa, na ƙananan awaki da su kuma kansu ƙananan tumaki. Mai sa majina da zawo. Yawanci za ka ga su waɗannan bisashen 'yan wata 4, wata 5 zuwa 8, ƙasa dai da shekara guda, cikin damina Suna majina da zawo a lokaci guda, idanunsu sun rurrufe, sun tamuƙe, ko kuma lokacin sanyi suna wannan. To akwai wannan virus ɗin ta majina da zawo wanda a Yarbawa suna kiranta kata.
Kata.
Eh, ana kiranta kata. Amma mu nan majina da zawo muke kiranta. Eh, sannan kuma akwai ita kuma virus da ke sa harshe ya zama shuɗi.
Shuɗi.
Wanda suke sa harshe ya zama shuɗi. Blue tongue.
Na'am, a Turance kenan.
A Turanci kenan. Eh, to ita ta fi addabar tumaki. To ita jini take bi, ita kuma in ta saka su mura, sannan kuma ta saka su su yi ɓari.
Kuma dai.
Kuma dai. To ba abu guda kawai taka sakawa ba. Sannan akwai mai bin fata, wannan garje. Akwai virus ta garje. Za ka ga tumaki sosai sun yi garje. Duk ya fito bisa fatarsu. Eh, ka ga 'yan ƙananan su suna yawo kamar sun hau gwangwala. Ka san gwangwala ko?
Na san gwangwala.
To, masha Allah.
Kamar gwangwani ko?
Eh, abin da ake hawa ana ɗaɗɗafawa, ana ana rangaji, Tsayi, yauwa, to su ma haka suke tafiya kamar sun hau gwangwala.
Ana tafiya ƙara tsayi.
Eh, kuma yawanci waɗannan duka suna kisa, suna kashe waɗannan bisashen da suka kamu da su. Eh.
To, waɗannan cututtuka na viruses ɗin da bacteria da kuma huhuna da kuma wanda ke da alaƙa da ƙwari da sauransu wanda muka yi bayani da macizai da kunama da kaska. Duk da dai na san akwai waɗansu baicin waɗannan da kan iya haddasa rashin sukuni ga dabba ko kuma ga lafiyar ita dabba karan kanta. Amma kamun mu kai gare su, tunda yana mai yiwuwa wanda yake bibiyan mu ga wannan shirin yanzu, tunda ya ji waɗannan na viruses ɗin da bacteria da huhuna da yana mai yiwuwa ba zai samu damar ya zauna ya kalli waɗanda yana in ba mu samu mun gama kammala su ba yanzu, ya zama yana da buƙatan ya ji ta yadda zai iya kariyar dabbar shi daga waɗannan da muka ambata, waɗannan ƙwayoyin cuta, kama da wanda ake gani da ido zuwa ga wanda ba a gani, wanda dole sai an buƙaci gwaji ko a ɗibi jini ko a ɗibi wani abu a je a bincika.
To yawanci waɗansu daga cikinsu ana iya guje musu, wasu kuwa sai dai a haƙuri da abin da ya faru.
Shikenan, sai dai.
To dole dai makiyayi ya ɗauki awakin shi da tumakin shi ya kai su cikin fadama ko yawo da su haka. So zai gamu da ƙwari. Macizai za su yi, suna nan kwance suna abin nan, dabba na iya taka maciji ta sare ta. Sannan kunama wataƙila tana saka tsoma bakinta cikin wani abin nan, kunama na harbinta. Kaga waɗannan dole ba yadda za ka yi, shi makiyayi ba yadda zai yi da su. Allah sai dai kawai in har ya ga macijin kafin lokacin ya sauri ya kaɗa dabbobin shi daga wajen macijin, to shine da dama. Eh, to amma irin su tsutsotsi da abun nan, makiyayanmu, especially Fulani masu fita da bisashe waje su je su yi kiwo, ba sa fita da su sai rana ta taso. Su 'ya'yan tsutsotsin, ba manyan tsutsotsin ba, ƙananan suke wanda suka abin nan, ƙyanƙyashe daga cikin ƙwai.
ƙanana,
Yawanci suna hawa ganyaye na ciyayi,
da suke ciki.
Haki, su tsaya a wurin, especially in akwai ɗan ɗigon ruwa da sauransu a abin nan. Saboda haka shine sai su bari sai wannan abin ya kakkaɓe, sun yi ƙasa, sannan sai su kora dabbobinsu su je su yi kiwo. Sun rage yawan abin da za su ci daga cikin hakin. Eh, saboda daga hakin ana iya ɗaukan waɗannan ƙananan abin nan ɗin, halittun. Sannan kuma in mutum ya keɓe su ne ga wuri, yana da inda yake yi musu haki nasu daban, yana ciyar da su, to dole ya lura cewa yana barbaɗa musu wasu magungunan kashe irin waɗannan abun nan Eh, wannan mai hali kenan. Eh.
Wanda shi nashi ba su cika ba su fita kiwo, gu ɗaya suke dai.
Shi nashi ba su fita kiwo, gu ɗaya suke, yana da inda zai ringa matsar da su daga nan zuwa can, yana suna ci.
Na'am.
Eh, to duk yana iya yin wannan.
Kuma dole ne ya zan ya kula kada ya sa abin da kuma zai kashe dabbobin, eh, Ko ya kashe hakin.
Ita kuma kashe dabbobin ko kuma ya kashe hakin. Yauwa, eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
So akwai magungunan da ake sakawa suna kashe irin waɗannan 'yan ƙananan tsutsotsin kafin su girma. Eh, to sannan kuma akwai likitocin dabbobi na ba da magungunan abun kashe tsutsotsin ciki. Eh, suna ba da shawarar cewa aƙalla mutum yana iya ya kashe su, a ba su sau uku a shekara. Wataƙila kafin farkon damina, wataƙila wucewar damina ko kuma tsakiyar damina. Eh, so su dai likitocin dabbobin dai suna ba da shawarwari, eh, a kashe waɗannan abun nan ɗin. To sannan su bacteria su ma akwai nasu abun nan ɗin. Akwai rigakafi, akwai cututtukan da na bacteria da suke akwai rigakafin su. Sannan kuma akwai kuma maganin da ake in ta kamu, in bisa ta kamu da ita bacteria, to ana bata maganin masassarar nan.
To gashi ka ɗauko mana ta yadda za mu magance waɗannan cututtuka da muke bayani, amma lokaci kusan na mana ya mana halinsa, ba zan ce ma yana so ya mana halinsa ba, ya riga ya mana halinsa.
Eh. Na'am. To masha Allah ba. Masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Professor Aminu Ibrahim Daneji, inda muka tattauna akan cututtukan da ke addaban tumaki da awaki. Ya mana misali da bayanai akan irin waɗannan ƙwayoyin cututtuka da kuma tattaunan da ya zo ya mana nan na ƙarshe ta yadda makiyayi zai iya kula da su kuma ya kare su daga kamuwa da waɗannan ƙwayoyin cututtuka na halitta. To muna matuƙar godiya ga shi Professor Aminu Ibrahim Daneji da ya amsa gayyatar tamu kuma ya tattauna da mu a wannan fili na Duniyar Dabbobi. Kuma muna fatan nan gaba idan muka turo katin gayyata za ka amsa gayyatar tamu domin mu ida ko kuma mu ci gaba da tattaunawa da kai akan waɗansu ababe kuma da suke da alaƙa da waɗannan dabbobi.
Madalla. Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu, nan za mu dakata a yau, ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.